Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na musamman da za mu kawo maku akan garan bawul da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa. Su wane ne wannan canjin ya shafa? Su wane ne aka sauke daga mukaman nasu? Kuma su wane ne sababbi da aka baiwa mukamai? Shin gwamnatin ta yi canje-canje bisa ga buƙatar da 'yan Najeriya ke da ita, ko kuwa akwai waɗansu abubuwa da gwamnatin ba ta yi la'akari da shi ba kafin ta kawo waɗannan canje-canje? Shin canje-canjen da gwamnati ta yi zai inganta rayuwar al'ummar Najeriya? Zai canja daga tafarkin mulkin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi 'yan Najeriya a shekara ɗaya da 'yan watanni da yana mulkin Najeriya? Shin idan ba a yi canji daidai ba, da waɗanne ministoci ko hukumomi na gwamnati ya kamata a ce wannan garan bawul ko canje-canje ya shafa? Wannan kaɗan ne daga cikin jerin tambayoyin da za mu ƙoƙari mu amsa a wannan shiri na musamman da na gayyato Malam Mamun Sale mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma Malam Ahmed Sajo, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sunana Umar Faruk Musa. Kafin mu shiga shirin gadan-gadan, sai a dakace mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
To madalla, barkamu da fara wannan shiri na musamman akan garan bawul da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa. Daga cikin ministoci guda 10 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya caccanja wa ma'aikatu, za mu faɗo kaɗan daga sunan waɗanda wannan canje-canjen ya shafa. Akwai Dr. Tanko Sununu, wanda a da shi ne ƙaramin minista a ma'aikatar ilimi ta Najeriya, yanzu kuma ya koma ƙaramin minista a ma'aikatar agaji ta Najeriya. Akwai Mr. Morufu Olatunji Alaba, wanda ƙaramin minista ne a ma'aikatar kiwon lafiya ta Najeriya, yanzu kuma ya koma babban minista a ma'aikatar ilimi. Sai kuma Barista Bello Goronyo, wanda da ƙaramin minista ne a ma'aikatar samar da ruwa da tsafta, yanzu ya koma ƙaramin minista a ma'aikatar ayyuka ta Najeriya. Da kuma Abubakar Momo, wanda da yana ma'aikatar da ke kula da yankin Niger Delta, yanzu kuma an kai shi wata sabon ma'aikata wadda za ta kula da ma'aikatu ko hukumomin da ke kula da tsare-tsaren ci gaba na al'ummar yankuna na Najeriya. Wannan su ne kaɗan daga cikin jerin ministoci da shugaba Bola Ahmed Tinubu, ministoci 10 ne ya caccanja ma guraren aiki. Wasu aka ƙara musu girma, wasu aka canza musu ma'aikatu, wasu aka rage musu girma. Mu haɗa shirin nan da kai, Ahmed Sajo, kafin mu je sauran rukunan da wannan canje-canje ya shafa. Wato bayan mun duba waɗanda aka canza wurin aiki, za mu leƙa mu ji waɗanda ma aka kora gaba ɗaya, sannan mu ji sababbi kuma da aka kawo. Bisa ga waɗannan canje-canjen da muka ambata da sunayen waɗansu daga cikin ministocin, kana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kuwa idan aka yi la'akari da dalilan da suka sa shugaba Tinubu ya yi wannan garan bawul?
To alhamdulillahi, a bisa tsammanin al'umma ina ga kaman abin ya ɗan gaza kaɗan. Al'umma ba su yi tunanin garan bawul za a yi ba ko kuma tankaɗe da rairaya ɗan yadda aka yi yanzu ba. Mutane sun ɗauka kwandon gaba ɗaya za a kifar a yi a sake tsarawa. Don haka tsammanin al'umma shine za a kifar da kwandon ne a zub da kowa a sake farawa.
Amma in haka al'umma suke tsammani ko kake ganin suke tsammani a yi masu, wani yana nuna cewa kamar cikin ministocin kenan ba wanda ya abun ƙwarai duk shekara ɗaya da 'yan watannin da Tinubu ya yi.
To ai ka san shi sha'anin ra'ayi na al'umma wani lokaci wuyan fahimta yake. Da yawa sun ɗauka, sannan akwai kuma waɗanda suka yi ta biye-biye a kan abubuwan da ake faɗa game da wannan hukuma da aka ba wa ita Hadiza Bala Usman, cewa lallai ya kamata a yi adalci a duba su wane ne suka yi ƙoƙari da kuma wane ba su yi ƙoƙari ba. To duk da haka mu a ƙididdiga da muka samu a al'umma da suke maganganu a kai akan mafi yawan ministocin, ai bai kamata a ce sun wuce wannan skeli da aka sa na aiwatar da tafiya ba. To amma yadda shi shugaba ya yi, abin da za mu yaba masa a kai abu guda ɗaya ne. Ya ce zai yi wannan abin, kuma ma jiya ana raɗe raɗin yau ne zai yi, kuma bai fasa ba. Sauya wa ministoci wurin zama ko kuma yin garan bawul ga majalisar ministoci yana cikin hanyoyi da shugaban ƙasa yake amfani da su wajen tabbatar da cewa ministocinsa sun yi aiki tsakani da Allah kuma sun ma al'umma bauta.
To amma ina amfanin ka yi canje-canje da ba a ga tasiri ko albarkaci ta gamsar da al'umma ba?
Eto yanzu dai mu haƙura mu ga yadda za a yi tafiyar da al'amarin. Alal misali, in ka lura da farko ana ta zancen akwai hukuma da take lura da ayyuka da suke faruwa a Niger Delta. Sai kuma aka ce a'a, akwai masifa ta afka ma arewa maso gabas, ita ma aka yi mata hukuma. Arewa maso yamma su ma suka bukaci hukuma. Sauran ɓangarorin kowace ɓangare tana bukatan hukuma. To kaga da shugaban ƙasa ya lura da wannan, sai aka kafa ma'aikata yanzu wadda za ta tsara hanyoyi da za a kula da wa'annan hukumomi, maimakon a yi ma'aikata guda ɗaya wadda tana kula da yankin Niger Delta, sannan sauran ɓangarorin su zauna su babu mai kula da su. Sai aka ce to yanzu a yi ma'aikata guda wadda tsarinta shine tsarin kula da sauran wayannan hukumomi. To ni na ga wannan hikima ce wadda ni na yaba ma wannan hikimar da na ba da goyon baya matuƙa gaya, saboda idan har aka samu tsarin kulawa mai kyau mai inganci, to wayannan hukumomi da ake da su za a sa musu ido yadda lallai za su amfani al'umman wayannan wuraren.
Malama Misali, ya kaga waɗannan canje-canje na ministoci guda 10 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi? Wasu an ɗaga su, wasu an canza musu ma'aikata, wasu an rage musu ƙarfi kuma aka canza musu ma'aikata ko?
To gaskiya in ka kalli al'amarin Najeriya tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ababen da suka fi damun 'yan Najeriya ababe ne kamar guda uku. Na farko, al'amarin tattalin arziki. Na biyu, al'amarin makamashi. Cikamaki na uku, al'amarin tsaro. Ababen nan muhimmai guda uku su suka dami 'yan Najeriya. A duk canje-canjen da ya na ministoci da canja wurin aiki, ɗan wannan mai da can da ya ɗan wannan mai da wuri kaza, bai taɓa wannan ma'aikatan ba. Su mutanen da suke kula da wannan ma'aikatu, ministocin da suke kula da wannan ma'aikatu, suna na akan kujerarsu, ba wanda aka lakace hanci, ba wanda aka canja masa wuri. Daga ƙaramin minista ya zama babban minista, ko daga babban minista ya dawo a ƙaramin minista. In ka duba ministan kuɗi, ba canja shi, ministan kasafin kuɗi tattalin arziki ba canja shi, ministan kasafin kuɗi da kuma tsare-tsare na tattalin arziki ba taɓa shi ba. Don haka ashe shi a ƙididdikar shi Bola Ahmed Tinubu, mutanen nan suna aiki yadda ya kamata. Hatta ministan lantarki, wanda ababen da ya faru na lantarki da farashin lantarki da yanda wato na'ura da ke da wuta a ƙasa daga Oshogbo wato gaba ɗaya take Take rikicewa, duk da haka ba a taɓa shi ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gamsu da aikin da yake, shi yasa ya bar shi ya ci gaba da haka. Haka man fetur tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki karawa ake.
Shi minista na man fetur babba Bola Ahmed Tinubu ne, bai sake wannan kujera ba, sai dai akwai ƙaramin minista.
To dama ni na magana ƙaramin minista, dama shi shugaba.
To ka taɓa ƙaramin minista tun da ƙarƙashin babban minista yake, in dai ba shugaba Tinubu zai sauka daga wannan mukami na babban minista a ba wani ba, ai kamar ana cewa shi ma ya sauka daga shugabancin ƙasar.
To ya kyautu ya bar kujerar tun da farashin man fetur da adadin man fetur da yake ƙasar nan ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Da haka Bola Ahmed Tinubu ya kyauta ce kujerar da nake riƙe ta shugaban kasa, kwamanda askarar Najeriya kuma ministan man fetur, na bar kujerar man fetur na naɗa wani domin watakila sabon hannu zai fi sanin makaman yadda ababe za su kasance. Don haka waɗannan canje-canje bai taɓa zukatan ma'aikatan da 'yan Najeriya suke son su ga ya taɓa ba. Kawai ya yi kwalliya, ya yi shafe-shafe ne, ya yi dawurwuri a wuri ɗaya. Don haka ina ga wannan canji da ya kwa canji aiki da ministoci, ban yi tsammani akwai 'yan Najeriya za ce alisan barka ba.
Amma Mamun Sale, ka ambaci ɓangaren makamashi, wutar lantarki da man fetur, ka ambaci tattalin arziki, amma matsalar tsaro na gaba-gaba a jerin matsalolin da kusan kowane ɓangare na Najeriya yanzu yana kuka da shi. A wannan ɓangare shugaba Tinubu bai taba kowa ba. Shin me kake gani ya kamata a yi a wannan ɓangaren domin ya nuna wa 'yan Najeriya ya damu cewa matsalar tsaro babbar matsala ce, ko kuwa ana ganin cewa ayyukan da hafsoshin tsaron suke yi su sun wadatar, ko da ministocin ba wani abu aka gani a zo a gani ba, musamman ƙaramin minista na ma'aikatar tsaro ta ƙasa?
To gaskiya nan ne kuma gizo ke saƙa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ya zama shugaban ƙasa ya yi wa al'ummar Najeriya albishiri kan cewa in ya zama shugaban ƙasa, ku zaɓe na zama shugaban ƙasa, zan magance muku harkokin tsaro, ya zamanto Najeriya ta zama salima a arewa ta yamma, arewa ta gabas da kuma arewa ta tsakiya. Amma yanzu me ake ciki? Babu inda ba a tashin hankali a Najeriya yanzu. Kuma ga ministoci da babban Badaru Abubakar da kuma shi ƙaramin minista Bello Matawalle, babu wanda aka sauya wurin aiki, suna nan daram akan kujerarsu. Watakila shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da watakila ita Hadiza Bala, tunda ita ce skelin auna aikinsu, wanda nan ma ina da ayat tambaya, aka bar su akan wannan kujera, wanda ya kyauta a canja musu wuri, a kawo masu ƙwazo ko tsaffin sojoji da aka ga za su iya aikin, a maye gurbinsu da waɗannan mutane. Amma waɗannan sun ci gaba da mulki kuma an ci gaba da kashe mutane a dalilin rashin tsaro.
To amma ka ce akwai ayat tambaya akan aikin ita sikelin tantance wani minista ya yi daidai ko wani iri aka ga ya kasa ko?
Wato ita Hadiza Bala, wato in aka tarihin ta tun lokacin da Muhammadu Buhari ya zama shugaban kasa, an ba ta manajin darakta ta hukumar tashoshin jiragen ruwa. Yaya ta tawar aikin? Akwai ayat tambaya kanta. Akwai ababe da suka biyo baya wanda sanadiyar wani aka cire ta daga wannan mukamin. Sai Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar sabo sai ya kakkaɓe ta, ya ɗora ta wannan mukami mai matuƙar tasiri. Wai ita ce za ta dinga kallon minista tana ɗora su akan sikeli ta ce i wannan nauyin sa yayi nauyi a bar shi, wannan bai yi nauyi ba a cire shi. Ai ina ga akwai ayat tambaya a nan.
Amma kana da tabbas cewa shawarar ta ma an yi amfani da ita, ko kuwa da ita ta yi nata aiki, shugaba kuma ya nuna ikon shi domin shi ke da mataki na ƙarshe biron da zai amincewa ko yake amincewa?
To bisa abin da muke karantawa, ya ce yana karɓar rahotanni daga wurinta. To wala Allah in ya karɓi rahoton yana amfani da shi, baya amfani da shi, ba za mu yi adarwa ba.
Malam Ahmed Sajo, wani abin da ke da ɗaure kai shine idan Malam Mamun Sale shina ganin akwai ayat tambaya akan Hadiza Bala akan abubuwan da suka faru a lokacin da shugabanci hukumar tashoshin ruwa ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ai akwai ministocin da shugaba Tinubu yanzu ya naɗa kuma ya bar su, wanda suna fuskantar tuhume-tuhume na EFCC. Wasu su ma an gama bincike, kotu ya kamata a kai su, amma ya ba su ministoci, kuma waɗannan ministocin har yanzu suna na riƙe da mukamansu. Wani alama ce da ke nuna cewa shi matsalar cin hanci da rashawa ba ta dami shugaba Bola Ahmed Tinubu ba da har akwai wanda ake wa zarge-zarge wannan kuma ya bar su, bai canza su ba, bai cire su ba kamar yadda ya cire wasu.
To abu na farko dai ya kamata mu sani cewa idan ana ma mutum zargi, idan ba kuliya kotu ta yanke hukunci akan cewa yana da laifi ba, A dokokin Najeriya shi ba mai laifi ba ne. Idan kuma muka biye ma duk wanda aka tuhuma a masa hukunci bisa tun ba tun hukuma tun kotu ba ta yanke mai hukunci ba, to za mu sha wahala wajen samun mutane wadda za mu yi amfani da su, don kusan kowane mutum da ka sani ya taɓa riƙe mukami a ƙasar nan akwai zargi a tattare da shi.
A yanzu ma in ka duba jerin ministocin Bola Ahmed Tinubu, muna iya cewa kashi kila 20 ko 30 ana musu wannan zargi. Ba a ce an yanke hukunci a kansu ba ko tabbatattu ne cewa sun tafka laifi ba. Amma ina a ka ɗauko wanda ake da ƙala wa ƙala a kan shi, tunda akwai waɗansu da ba su da ƙala wa ƙala a kansu za ka iya ba wannan mukamin kuma su yi aikin watakila fiye da wanda ake da ƙala wa ƙala a kan shi.
To shi shugaban ƙasa yana da hujjojinsa na naɗa ministoci, kuma hujjojin nan nasa nasa ne. Shi watakila abin da yake dubawa ba shi mu muke dubawa a nan ba.
Amma aka cire Betta Edu, wadda ba a kai ta kotu ba aka tabbatar da laifinta, aka dakatar ita, kuma har yanzu ba a dawo da ita ba, kuma ga alama babu alama cewa za a dawo da ita, duk da zarge-zargen da aka yi mata. An yi ma waɗansu ministocin da yanzu suna nan fiye da ma abin da ake zargin ta yi, su ana zargin su da wannan abu.
Ba a wannan gwamnatin ba, ai ita a wannan gwamnatin ta yi ta ɓata rawata da tsalle. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ita, ya yarda da ita, ya ɗauki mukami mai muhimmanci ya miƙa mata, ya kuma yi mata kashedi, ta kuma tsallaka wannan, ta yi abin da ya sa aka tuhume ta. Shi ya ga abin ya ɓata masa rai, ya ce a dakatar da ita.
Mamun Sale, kana ganin wannan adalci ne? Tuhuma ai tuhuma ce, ko ta tsohuwar gwamnati ce ko sabuwar gwamnati ko ma mai tabo dai tabo, in akwai shi ana tuhumar mutum. To abin da shugaba ake tsammanin zai yi, kamar da muka ga sharhi na waɗansu ƙwararru da dama a lokutan baya, ce wanda ke da wani tabo ka je a tantance shi, a wanke shi, in har kana kwaɗayin ka bashi mukami sannan ka zo ka bashi. Amma a zo ana tuhumar mutum, kuma tuhumar na mai ƙarfin gaske, saboda ana da alama ta nuna cewa akwai hujja a yi shari'a. Amma shugaba Tinubu ya bar irin waɗannan mutane da suna nan da yawansu a cikin gwamnatinsa. Shin wannan me yake nuna wa 'yan ƙasa game da gwagwarmayar da ake fatar ya yi ta cin hanci da rashawa?
Wato gaskiya shugaba Bola Ahmed Tinubu ko shakka babu 'yan Najeriya suna masa kallo da fuska biyu. Na farko, hatta majalisa, shi shugaban majalisar dattijai na ƙasa Godswill Akpabio, akwai ayar tambaya ababen da ya aikata lokacin yana ministan Niger Delta da kuma lokacin yana gwamnan Akwa Ibom. Don haka ya yi uwa ya makarɓi, ya tabbatar da cewa ya zama shugaban majalisar dattijai duk da wannan ayar tambaya da take kansa. In dai za a ɗauki mutum a naɗa shi mukami, a bari a wanke shi, in ya fito tas bai da wani tabo, ba shi da wani miki a jikinsa, a ɗauka a bashi mukami. Haka ministocinsa, akwai minista ƙarami na tsaro a wato Bello Matawalle, akwai tuhuma ta naira miliyan 70,000 a kansa, EFCC tana zarginsa. A to in dai yana son ya masa minista, a bari EFCC ku gaggauta bincike, in kun same shi da laifi a sauke shi, ba za a bashi minista. In ba a same shi da laifi a ci ai Bello Matawalle waliyi ne, bai ci ko sisi kwabo ba na gwamnati, sai a naɗa shi. Amma ba zai yi ba mutum da zargi a kansa da tsitsa, wato da tuhuma ta laifi a kansa, kuma a rufe ido a ɗauka a bashi mukami. To nan ina ga kuskure ne na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda yana nuna cewa yaƙi da cin hanci da yake ƙoƙarin ya nuna yana yi kamar yadda mutane suke zargi, kawai faɗi ne da baka, amma ba a aikata shi a aikace.
To a ganin ka wannan canje-canjen da ya gabatar a rukunin majalisar ministocin nasa, shin za a ga wani canji a kan yadda ake sarrafa mulki a ƙasar? Kuma shin cewa zai yi wannan, ya ma faɗi cewa zai yi canjin nan, abin da shekaru 8 na Buhari bai yi irin shi ba. Shin wannan alama ce ke nuna cewa shin shi ba zai yadda a yi shiririta a gwamnatinsa kuma ya ƙyale majalisar ta tafi haka bai kwankwasi kan kowa ba, domin ya zama izina ga waɗanda za a ba wata amana ko nan gaba?
To wannan canje-canje da ya yi ba abin da zai canza, saboda gaskiya mutane ne, ma'aikatu ne, wato ba wasu masu tasiri ba ga al'umman Najeriya. Eh, watakila wanda zai iya cewa wasu daga ciki suna tasiri, amma ya sauya wannan daga wannan su ne dai na bara, su ne na bana, su aka canja wuri. Manyan ma'aikatu kamar da na faɗa, kamar tsaro, kamar tattalin arziki, kamar kuma makamashi, bai taɓa kowa ba. Don haka wannan su suka dami 'yan Najeriya.
Suna ɗan Najeriya yana shiga kasuwa naira 50,000, 100,000, amma abin da zai riko yaro ɗan yaye ɗan shekara 4 zai riko su. Don haka waɗannan abubuwan su suke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Su ya damu, su 'yan Najeriya suka damu a taɓa wannan ma'aikatu. Amma waɗannan duk ma'aikatu da ya tattaɓa, ma'aikatu ne wanda na je kana yi ka ne, wanda ba su da tasiri a rayuwar 'yan Najeriya. Watakila kawai don ya sha alkawarin cewa zai yi garan bawul a majalisarsa, sai aka yi wannan wato flashing, aka yi wujuji na gabas take, aka tattaba, aka tattaba, aka ce gashi na yi abin da kuke tsammani zan yi, ina yi garan bawul ɗin.
Malam Ahmed Sajo, mu duba waɗanda aka kora daga majalisar ministocin na, wato da Profesa Tahiru Mamman da Abdullahi Gwarzo da Jamila Bio da Lola Ade-John. Waɗanda su ne ministoci guda biyar da aka sauke. Shin kasawarsu ta kai kasa da za a ce a sauke su a bar wasu hamma a ƙara naɗo wasu kuwa a ganin ka, a fahimtar ka?
To, alal haƙiƙa abin zai ba wa mutane da yawa mamaki. Wa'yansunsu sun shiga wasu halaye wadda za ka yi musu tsammani, ko da shike ba mu san wani mizani aka yi amfani da shi aka sauke wa'yanda aka sauke ba.
Ya ma ita Barista Ojo Kem Oheneye an sha cece kuce a kanta.
An sha cece kuce a kanta. In baka manta ba, ita ce ta taɓa amfani da letterhead ɗin ministry, ma'aikatarta, ta rubuta wasiƙa tana gayyatar mutane a zo za a yi bikin tunawa da ranar aihuwar mijinta. Har aka sa shi kansa shugaban ƙasa ya sa aka sa baki aka ce ba daidai ba ne ta yi haka. Akwai lokacin da ta yi zance na cewa kakakin majalisar jihar Niger bai da hurumin ya yi abin da yake so ya yi na taimaka ma na aurar da wasu marayu wadda ba su da iyaye wadda yake so ya taimaka musu. Akwai lokacin da ta tafi Kaduna ta Kudu, ta je ta shirya zama wai na zaman lafiya tsakanin al'umma, wadda daga baya da aka masu bincike da suka bincika suka tayar taron ma gaba ɗaya na bugi ne. Tana nan da halaye wadda ita ta kanta ta sa kanta cikin irin wannan fitina. Ce ta taɓa fita ta je ma'aikatarta da wasu irin kaya wadda ya nuna cewa dai ita bata ma damu da kimar gwamnati a idon jama'a ba. To akwai ita dama an san da wannan. Sauran kuma dai muna gani wa'yansunsu, ni a nawa lissafi, sun shigar da kansu cikin wasu rigingimu da wasu fitinu wadda ya kamata da bai kamata sun fada ciki ba, har jama'a suka yi ta rubuce-rubuce da sauransu.
To ana ganin kuma akwai waɗansu ministocin da sun ji waɗansu ayyuka na ƙasa aka ga kasa wasu, hasali ma aka ga wasu ƙananan ministoci da ke ƙasansu sun yi waɗansu abubuwa na burgewa fiye da su. Ko wannan kana ga wata hujja ce da zai sa aka cire wasu, kamar aka ga ƙwarewarsu ko cancanta su bai dace a ba su ba?
A taron da aka yi na wasannin motsa jiki na duniya, Olympics, idan ka lura ƙaramin minista na tsare na matasa da kuma ƙaramin minista na wasanni, shi da ya je shi ya jagoranci tawaga, ya ɗauki shugabancin bayan yana da babban minista. To ita babban ministan har aka gama wannan hayaniyar ba a ma ji ina ɗuriyar ta yake ba. To kowa ya riga ya sani cewa shi wannan ya sha gabanta. To yau da muka ji cewa an karɓi ma'aikatar gaba ɗaya, an miƙa masa, an danƙa masa ita, an ce ta tafi, abin ba zai ba mutane da yawa mamaki ba. Abin da dai nake farin ciki a kai shine ko da waɗanda aka saukar ba su yawa da mutane ke tsammani ba, amma ya nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai zura wa waɗannan ministoci da kuma jami'ansa ido, zai duba kuma wadda bai ida masa haƙƙi yadda ya buƙata ba zai iya cirewa. To sanin za a iya cire mutum ko kuma za a sauya masa matsuguni ko kuma za a ma sashi a sikeli a gwada mizanin aikinsa da kuma ƙwarewarsa, har ma ya kai ga abin ya yi tasiri in aka kai wa shugaban ƙasa ya ɗauki abin da muhimmanci, to zai sa watakila waɗanda aka bari Da waɗanda suka tsallake wannan lokacin zuwa gaba, watakila wannan zai zama sanadi su ma su shiga taitayinsu, su yi aiki yadda ya kamata. Kamar yadda shi ɗan uwana ya magana, alal hakika muna bukatan mu ga ƙarin ƙwazo a wurin waɗanda suke kula da harka ta tsaro, tattalin arziki da kuma da makamashi. In ka lura yanzu a wajen harka ta jawo ma'aikatu, wato industry, an ma yi ƙoƙari an sa mutum musamman ya lura da wannan, saboda in ba an samo ma'aikatu sun zo Najeriya kuma an zuba jari ana sarrafa abin da muke buƙata a ƙasar nan ba, wallahi ba mu da ci gaba.
Malama Misali, wannan mutane biyar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauke, kana ganin ya burge 'yan Najeriya, ko kuwa ta da ƙurar ta fi ainihin aikin rage yawan majalisar ko dakatar da wasu ko cire wasu da ya kamata a ga an yi, amma ba hakan ya yi ba?
To gaskiya ina ga waɗannan mutane biyar da ya sallama a matsayin ministocinsa, wato wasu lalle ba a jin ɗimuwarsu. Kamar ministan ilimi, yana nan a matsayin babban ministan ilimi, amma babu wani abu rawar ku zo ku gani da ya taka. Ba a taɓa jinsa ba, ko kuma in ma an ji shi a kafafen yaɗa labarai bayan da al'umma suke tsammani ba.
To amma ai ya wani haɓasa kuwa kwanan baya game da maganar jarabawa na ɗalibai, game da shekarun ɗalibai da kuma yadda za a yi zaman jarabawa da dai wasu abubuwa wanda sababbin abubuwa ne ga tsari amma ba aiwatar ba sai lokacin shi ne aka fara aiwatarwa. Shin wannan ba alama ce da ke nuna cewar shi jajirtacce ba ne in ya tarar da tsari da wasu ba su yi amfani da shi ba, in dai shi na cikin dokokin ƙasa zai bi kadi ya tabbatar da an yi?
To, wato in ka duba babban abin da yake damun 'ya'ya a Najeriya ko kuma iyaye shine yawan yajin malaman jami'a. Wato yana gurgunta wato tafi da ilimin jami'a ga 'ya'yan Najeriya. Kada mu ci lokacin Muhammadu Buhari an shekara an yi wata 8 malaman jami'a suna yajin aiki. Kuma shi minista na ilimi ya yi taro da ƙungiyar malamai ta jami'a. Amma sai ka gani babu wani abu kwakwara da aka cimma wanda za a magance yajin aiki da malaman jami'a za su shiga.
Eh to amma kuma yana wa gwamnatin ce ta Tinubu a matsayin Tinubu shugaban ƙasa, wataƙila shi ne ke faɗin abin da za a iya game da in babu kuɗi gwamnati ba za ta iya yin wani abu da ko da minista ya so a biya wasu abubuwa ba za a iya biya ba ko?
Amma kaga mu dai da muke kallo daga gefe, mu muna gani wanda yake shugabanta wannan ma'aikata shi za mu tuhuma da rashin aiwatarwa. Amma tsakanin su gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba a ba da kuɗi ba a yi, ko an ba da kuɗi ba a yi ba, to wannan shi tsakanin sa ne da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
To amma alal hakika ban tare numfashinka ba, zan maka ƙari ne. Tabbas shi ministan ilimi wadda aka sauke ya yi taro da mutanen nan, kuma Muhammad ya samo musu cewa gwamnatin tarayya ta cire jami'o'i daga wannan harka ta biyan albashi ta bai ɗaya wadda ya hana su ci gaba, domin shugaban jami'a yana so ya ɗauki ma'aikatar kuɗi ta nan Abuja ta amince masa, wanda ya kawo musu ci baya. Kuma shugaban ƙasa ya ce ya cire su daga wannan IPSIS ɗin, an cire su daga abubuwa da yawa, kuma an ba da ma izini a biya su wasu kuɗaɗensu. To amma ma'aikatar kuɗi tana ta jan ƙafa a kan wannan. To wayansu abubuwan nan gaskiya ba ministocin kaɗai suke da laifi ba, kamar yadda ya faɗa ne, dole sai an haɗa kai. Idan ministan ilmi ya ce ga abin da ya kamata a yi wa malamai, ko kuma shugaban ƙasa ya ba da izini ya ce a biya su wasu hakokinsu da suke nema, idan ba ma'aikatar kuɗi ta ba da wannan kuɗin ba, to ba za a iya aiwatarwa ba.
Masu kalmar sauraron mu, shiri ne na musamman muke kawo muku akan garan bawul da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da sanarwar yi wa majalisar ministocinsa a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Sunana Umar Faruk Musa, kuma muna wannan tattaunawar ne tare da Malam Ahmed Sajo, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Malam Mamun Sale mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Za mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo za mu duba sababbin ministocin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tsara zai tura majalisar ƙasa domin ta ba da amincewarta, kafin mu yi tsokaci ko sharhi akan shin sun cancanta ko ba su cancanta ba.
Za su biya bukatun 'yan Najeriya na ba su wannan mukamai, ganin irin canje-canjen da Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a wurin garan bawul ɗin da ya yi wa majalisar tasa? Sai a dakace mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo. Farin wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
To madalla, shiri ne na musamman muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata sha kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tsokaci ne akan garan bawul da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi wa majalisar ministocinsa. An caccanja ministoci guda 10 guraren ayyukansu, wasu an kara musu nauyi, wasu kuma an rage musu nauyi. Sannan aka sallami ministoci guda 5 kuma aka naɗa ministoci guda 7. Ga kaɗan daga cikin jerin wasu sunaye na ministocin nan guda 7. A karo na farko an samu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da sunayen ministoci da kuma ma'aikatun da yake fatar ya tura su. Akwai Dr. Nentawe Yilwatda da aka baiwa ma'aikatar agaji ta ƙasa. Akwai kuma Muhammad Mai Gari Dingyadi wanda zai kula da ma'aikatar kwadago ta Najeriya, da Bianca Ojukwu wadda aka ba ƙaramar minista a ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje. Akwai Suwaiba Sa'id Ahmad, akwai Idi Muktar Maiha. Bisa ga waɗannan sunayen, kana ganin za su kawo wani canji, za su kawo inganci, za su biya mu shugaba Bola Ahmed Tinubu bukatun da yake da ko burinsa akan 'yan Najeriya?
Alal haƙiƙa, ni abin da na lura da shi shine akwai abubuwan da shi shugaba Bola Tinubu yake so ya cimma da wayannan naɗe-naɗen. Abu na farko shine tuntun kamar yadda ka faɗa, wannan shine karon farko wadda za a tura ministoci da ma'aikatan da za a kai su ga majalisar dattawa. Wannan shine zai ba wa 'yan Najeriya daman farko na sanin ƙwarewan ministoci a harka da ake so su je su kula da shi. So muna gani wadda zai sa lallai lallai mu samu fahimtar ƙwarewar kowane minista a bisa aikin da ake buƙata ya yi.
Kafin ka yi nisa, shi wannan minista Idi Muktar zai kula da ma'aikatar kiwo da dabbobi ko?
Na'am.
Akwai wani abu da kuma wannan sabuwar ma'aikata ce. Kana ganin ina tuna mutumin jihar ku ne na Adamawa, ko watakila za ka iya ba mu wani bahasi?
Ai wannan ya fito daga gidan makiwata ne. Don haka wannan harka ta kiwo, wannan harka ta yadda albarkatun dabbobi, harka ce wadda ya santa ba ma da wajen karatu ba, ya tashi a cikinta. Amma a karatu shi ƙwararre ne a ilmi na fannin mu'amalan al'umma, kuma shi ya yi aiki a hukumar nan ta NNPC har ya kai babban darekta kafin Allah ya sa ya yi ritaya. To, ni na hakikanci har ga Allah mutum ne wanda yake ya san wannan harkan kuma zai santa kuma zai tafi da ita. Ko da shike ka san akwai abin da na gani dabarar da shugaba Bola Tinubu yake so ya yi a wannan naɗe-naɗen da ya yi.
Ita Bianca Ojukwu an ba ta ƙaramin minista a harkan hulɗa da ƙasashen waje. To dukka 'yan uwanta masu 'yan tsagera masu cewa a yanke ɗin na ai su suna yawo ƙasa-ƙasa suna nuna wa duniya cewa ba a musu adalci, shi yasa suke neman su ɓalle daga ƙasar nan. To ita ta auri wanda ma ya jagoranci raba Najeriya, ta san harkar nan sosai kuma ta fahimci. Don haka yau ita ce za ta jagoranci kuma juwa ta canza ma ƙasashen waje ra'ayi akan abubuwan da 'yan uwarta suke yi, wadda ba abu ne wadda muke buƙata ba mu da muke son ƙasar mu ta zauna a ƙasa guda. Don haka ina gani a cikinsu a kowanne da aka bashi wannan mukamin, ina ganin za su yi iya riƙe wannan mukamin. Kuma kakka manta shi kamar shi Mutari Idi, tun da kace ɗan jihar mu ne na sani, zan iya gaya maka cewa in dai ta wannan harka ta sarrafa albarkatun dabbobi ne, to mutum ne wadda yake da ƙwarewa ba na ilimin boko kaɗai ba, yana da ƙwarewa don ya tashi a ciki, ya san harkan, kuma yana cikin ƙungiyoyi da suke harkar tabbatar da cewa albarkatun dabbobi ya amfani ƙasa da kuma al'umma baki ɗaya. Suna gani wayanda aka naɗa ɗin nan, kaga shi Mai Gari Dingyadi ba wai yana zuwa ne a bakon mutum a harka ta zama minista ba ko shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ba, ya taɓa riƙewa a baya. Don haka yana zuwa da sanin makaman aiki. Muna kyautata zaton kuma ka san ma'aikata irin ta kwadago tana da sarƙaƙiya, domin fitinan ƙungiyoyin kwadago da na ma'aikata yana da yawa. To Allah ya sa an kawo mutumin da ya riga ya san makaman aiki. Muna kyautata zaton idan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mai jagoranci kyakkyawa, za a samu ƙwarewa. To akwai ita Suwaiba Sa'id Ahmad, tana da digiri har digirgir PhD. An ce ta daɗe tana rubuce-rubuce da kuma ayyuka da suka shafi harkar ilmi da yaran da ba su makaranta da sauransu. To tunda an kai ta wannan wurin, muna kyautata zaton ita za ta jagoranci harka na tabbatar da cewa 'ya'yanmu da suke yawo gararan ba a titi, muna kyautata zaton za ta jagoranci mai da su azuzuwa saboda su samu rayuwa mai inganci. Ni da na ga waɗanda aka ba da sunayensu gaba ɗaya ƙwararru ne, da kuma tunda an ba da ma inda za a tura su, za mu ƙara jin bayani daga gare su a gaban majalisar dattawai ta hanyoyin da suke gani za su iya yin wannan abu. Ina dai fata idan majalisar dattawai za su yi mana adalci mu ma 'yan Najeriya, duk wanda bai gamsar da ita ba akan wannan mukami da shi shugaban ƙasa ya ce a bashi, idan bai gamsar da su ba, su gaya masa cewa wani ɗin nan ka ce a bashi wannan ma'aikata, kuma mu a bisa bincikenmu mun ga bai da ƙwarewar da zai wannan ma'aikata. Idan suka yi mana adalci ta wannan, suka gaya wa shugaban ƙasa gaskiya, muna kyautata zaton kuma idan har suka ce to wani ɗin nan fa yana da wannan ƙwarewan, to ya zama yana da wannan ƙwarewan, kuma Allah ya sa mu ga tasirin abin da zai zo wa Najeriya.
Mahmud Sale, wani tsokaci za ka yi akan waɗannan rukunin sababbin ministoci guda bakwai a ciki da waɗansu sababbin ma'aikatu kuma da aka ɗora masu?
To lallai na gani waɗannan mutane da aka naɗa guda bakwai sabbi ne, in ban da shi Mai Gari Dingyadi babu wani tsohon hannu, duk sabbin hannu ne wanda ba a ga irin kamun ludayinsu ba, bare a san cewa za su iya rawa gani ko kuma za su kasa. Ina ganin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu watakila sunayen da aka mika masa ya tankaɗe ya rere ya ga waɗannan bakwai da ya zaɓo, yana gani suna cikin zaratin da yake ganin za su iya taya shi riƙon mulki da riƙon amana da 'yan Najeriya suka bashi, saboda yana ganin cewa lalle fa Shekara ta 2027 watakila mai yiwa yana da burin ya sake tsayawa. Don haka yanzu a fara musu ƙididdiga, in dai gwamnatinsa ba ta yi abin da ya dace ba, 'yan Najeriya suna nan riƙe da katin zaɓensu, ranar kada ƙuri'a ba mai zaɓarsa. Don haka wajibi ne ya shiga taitayin sai tabbatar cewa mutanen nan da ya zaɓa sabbi sun iya aiki, kuma ya sa mizaninsa, ya sa rariyarsa, ya bakace, ya tankaɗe, ya tabbatar da cewa ya fidda tsakuwa, ya fidda tsaba, kana ya ba su wannan riƙon amana.
Tun da za a tura majalisa waɗannan jerin sunayen, kuma ga yadda aka san mu'amalar shugaba Tinubu da 'yan majalisar nan, kamar duk wanda suka tura amincewa zai shi. Shin in suka amince da tsari haka kawai ido rufe, sun yi wa ƙasar Najeriya adalci da shi shugaban, ko kuwa kana fatar su matsa a yi wani bincike na ƙwaƙwaf su ƙara tantancewa don su cire wasu su ce a canza, domin kada a ga su duk lokacin da aka zo su 'yan amshin shata ne?
Yau wannan majalisa ƙarƙashin Godswill Akpabio, majalisar dattijai, ai idan ana maganar hatimi, a buga hatimi ta wuce, ina ga ita wannan majalisa ta wuce haka. Don haka waɗannan sunan nake bakwai da aka bayar, dama kowanne watakila in ya zo za a ce ka yi sujada ka tafi, ka yi ruku'u ka tafi, ka yi ruku'u ka tafi. Na tabbata ba za su samu turjiya ko ta sisin kwabo ba daga wajen majalisar dattijai ta Godswill Akpabio.
Amma dai a musu tambayoyi, ko da ko tambayoyin ba wanda za a amfani da su gurin hana tace su ba ko?
Ai tsammanin da yake ko kuma zargin da nake, ina ga cewa tambayar ma sai ya ja linzamin bakunan 'yan majalisar dattijai, ya ce a hir, kar ku musu wata tambaya gigetacciya da za ku kure su, saboda talabijin tana ɗauka, kar ku zo ku kunyata mana wanda shugaba ya zaɓo ya zamanto an musa ba daidai ba. Don haka ina ganin wannan da ya tsari da za a yi, sai dai mu jira waɗannan mutane tamkar sun wuce. Godswill Akpabio zai tsaya tsayin daka ya ga cewa mutanen nan sun wuce, babu wani cikas.
Ahmed Sajo, idan majalisar dattawa za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta irin haka na duk abin da aka kawo ya zarce a wuce a ci gaba, shin za a samu gwamnati mai inganci ko kuwa yadda ka a wuce ce kawai za a samu?
To, alal haƙiƙa wannan abu ne wadda yake damun 'yan Najeriya matuƙa gaya. Ina tunawa ranar da aka yaye ƙananan hafsoshi a wannan makaranta ta horar da hafsoshin sojoji na Najeriya, wato NDA a Kaduna, da shugaban ƙasa ya tura kakakin majalisar wakilai ya je ya wakilce shi. Na ji mutane da yawa wadda na zauna kusa da su suka yi ta ƙorafin cewa in dai kakakin majalisa zai ƙasƙantar da kansa har shugaban ƙasa ya aike shi, bayan ku ɓangaren su daban-daban ne, to lallai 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 ya sai da 'yancin 'yan Najeriya. Saboda suna gani ita majalisa ita ce mai sa ido a tabbatar da ko shugaban ƙasa na gudanar da mulki yadda ya dace ko yadda bai dace ba, da shi da majalisar ta ministoci da sauran wadda suke ɓangaren zartarwa. To ya za a yi kuma a ce har ma shugaban ƙasa zai aiki ɗayansu ya je ya wakilce shi? Mutumin da yake sa maka ido a yadda kake gudanar da aiki, kuma in har ya zama ɗan aikinka, ai al'amarin ya ɓaci. To wannan alal hakika haka yake. Ni ina gani 'yan majalisa ɗin nan da na dattawa da na wakilai ya kamata su sake tunani, su sani cewa dalilin da ya sa an ka ce su wakilan al'umma shine saboda ba za a iya ɗauko al'umma gaba ɗaya Najeriya miliyan 200 da wani abu a ce mu zo mu cece ku ce ko akan abubuwan da ya kamata a gudanar mana na hairan ba. Shine aka ce mu zaɓo wakilai su zo su yi a madadinmu. To in dai a madadinmu suke yi, to lallai lallai shugaban ƙasa ya sauwaƙe musu aiki, ya tura musu sunaye har da masana'antu. Mu 'yan Najeriya tunaninmu da bukatanmu shine kowanne a gaban talabijin ɗin nan ya faɗa mana ƙorewarsa ta wannan harkar da ake so ya je ya yi, kuma wannan ya zama ma sanadi daga yanzu har zuwa gaba, kar shugaban ƙasa ya sake tura suna wadda ba ma'aikata, saboda mu san Ƙwarewa kowa a wannan fanni da ake so ya je ya shugabanta. Don haka idan ita majalisar dattawa ta je ta yi abin da ɗan uwana yake cewa a yi ruku'u a wuce, to sun ci zarafin 'yan Najeriya. To dama ni a sani na sukan yi wannan abin ne ga duk wanda ya shiga majalisar su, ko ta dattawa ko ta wakilai. To a cikin mutum guda bakwai ɗin nan babu wanda na san yana da tarihin ya taɓa zama majalisa ko na dattawa ko na wakilai. Wataƙila a ciki za a ce ko Mai Gari Dingyadi, wanda ya taɓa yin minista, ya taɓa tsayawa a gabansu ya ba da bahasi. To amma a lokacin ba a sa aikin da zai zo ya yi ba. Yanzu ya kamata a tambaye shi, shin me ya sani game da harkar ta kwadago? Shi kuma in zai wa kansa adalci, yanzu ne ya kamata ya je ya yi bincike akan abin da ya shafi yadda ake gudanar da harkar kwadago, saboda in ya tsaya a gabansu ya birge su, ya burge 'yan Najeriya, ya ba mu tabbacin cewa zai iya yin wannan aiki. Dukka saura guda bakwai ɗin nan, abin da ya kamata su yi yanzu, idan ba su ma da ƙwarewa a nan fanni inda aka ce su yi ɗin, to yanzu ne lokaci ya yi na su je su nemo ko da takardu ko kuma su nemi ƙwararru a ba su shawara akan abin da ya kamata a yi wayannan ma'aikatu. Don mu muna tsammanin dai ita majalisar dattawa karta cewa kowa ya ruku'u ya wuce, kowa ya faɗa mana gaskiya ga abin da zai iya yi, ga ƙwarewarsa ta wannan fanni, ga dabaru da zai fito da su wanda zai tabbatar cewa wannan fannin ya yi tasiri. Idan ba haka aka yi ba, to wallahi an ci amanan 'yan Najeriya.
To misali, ga alama dai akwai ministoci guda 30 da aka bar su inda suke ba a taba su ba, wanda ke nuna cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gamsu da ayyukansu kenan, ko kuwa a'a jagwalgwalen ne aka yi ba a so ya yawa shi yasa aka ce wa'yancan a bar su inda suke. Amma kuma tun da sai da aka gudanar da bincike, aka tantance, aka ba shi maki maki da kusan kowannensu ya samu, kuma aka ce a bar su a wuraren da suke, alama ce cewa shi kam a matsayinsa na shugaba ya gamsu da irin ayyukan da suka yi ko?
Ito haka mu masu kallo za su ce, za a ce, amma dai maki-maki da aka ba wa ɗan ministoci guda 30, ban yi tsammani ba makin da aka bayar zai dace da makin da 'yan Najeriya za su ba su. Kamar yadda na faɗa, al'amarin tsaron nan fa har yanzu fa yana ciwa 'yan Najeriya tuwa ƙwarya. Ba a noman kirki, ba a karatun kirki, ba a samu a yi bacci a da ido biyu a rufe a gidajen mutane. Ƙauyuka gaba ɗaya an tada shi, an ƙone shi kurmus. Har yanzu fa rikicin nan yana nan fa ana fafutuka da shi, amma ministocin nan ba ɗaya da aka taɓa. Kaga inda ɗan Najeriya za a ba holama takarda ya rubuta maki ya ce Badaru Abubakar nawa aka bashi, Bello Matawalle nawa aka bashi, wato sakamakon makin da aka basu ba zai musu daɗi ba.
Amma su za su iya cewa ai aikin tsaro ba magana ce ta ministoci, magana ce ta hafsoshin tsaro, waɗanda kuma wasu na ganin cewa ministocin nan na horar hula wanda hafsoshin tsaro ke aiki wai da ƙarƙashinsu ba su da wani kace, ba su da iko sosai a kansu, tunda su ba kwamandoji ba ne, shugaban ƙasa ne kaɗai ke iya sa su ko ya cire su. Wannan ba ganin shi yasa kamar je ka na yi ka ne dama ko ma waye aka kawo ba abin da zai canza. Hafsoshin nan ba su jin maganar ministocinsu da suka ga cewa farar hula ne, kila ma sun rena su.
To in dai ba su da rana, ban ga dalilin naɗa har mutum biyu tsaffin gwamnoni a matsayin ministoci ba. In dai na je ka na yi ka ne kamar yadda kake zata ko kuma yadda ka faɗi, wato babu amfanin a naɗa su. Mutum ɗaya naɗa shi tunda je ka na yi ka ne, sai ya ci gaba da ana gadinsa ana masa jiniya, je kana yi ka ne, hafsoshi su suke yaƙin nan. Amma dai ni na tabbata ma'aikatar tsaro a duk duniya su ne cibiyar yin manufofi na yaƙi. Su suke zauna su tsare-tsare me za a yi, su suke tsare-tsare so makamai, su suke tsare-tsare na ababe da dama na harkar tsaro. Ashe kuwa in dai ku suna da rawar da za su taka muhimmiya.
Amma a Najeriya ministocinmu na tsaro irin ministocin da ke wasu ƙasashen da suka ci gaba, inda suke za su kawo kayan yaƙin bisa ga buƙata da dai sauransu, kuma suke sa ido, kuma hafsoshin suna musu biyayya. Wasu na ganin cewa Mamun Sale, in za a yi garan bawul a ɓangaren tsaro sai zai shafi hafsoshin da ke jagorancin tsaron, ba wai lallai ministoci ne Ke iya taka wata rawa ba ko?
Yau dama tun daga naɗin ministocin ma za ka san ba a shirya haifar ɗa mai ido ba, ba a shirya kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. Mutane ne 'yan siyasa wanda suka yi gwamnoni shekara takwas takwas, a shekara ɗaya shekara 4, ɗaya shekara 8. Don haka ba su da wani experience ko ƙwarewa akan harkar tsaro. Kawai watakila sun samu dama sun yi gwamna shekara 8, kamar babban minista ya shekara 8. Don haka yana da ƙwarewa a mulkin da ya na jiharsa. Haka zalika ƙaramin minista ya shekara 4 a matsayin minista, a matsayin gwamnan jiharsa, shi ma aka jajibo shi aka ɗora shi a minista. Don haka shi kansa tun naɗi da aka yi na ministoci ba su dace a zauna a wannan wurin ba. Kamata a samu tsaffin sojoji da suka san makamai yaƙi, wanda suka san makama abin da kaga lokacin Olusegun Obasanjo, TY Danjuma aka sa shugaban ministan tsaro. Haka zalika lokacin Muhammadu Buhari, Brigadier General Dan Ali aka sa. Don haka waɗannan suna da ɗan ilimi komin ƙanƙantarsa fiye da mutum a ɗauko ɗan siyasa haka gwangwaninsa bai san komai na tsaro ba, sai ya shiga ya fara gani ya ce ashe kaza da kaza da kaza, ya fara koyan aiki. Ya kyauta a samu mutumin da iya aiki a naɗa shi wannan ma'aikata.
To iyakar abin da za mu iya kawo kenan a wannan shiri na musamman da muka kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara akan garan bawul da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa. A madadin abokanan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gabatar da wannan shiri, wato Malam Mamun Sale da Malam Ahmed Sajo, anan nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.